Sun sha gaya mana cewa mu je mu sha maganin mu, Gawuna a kunkuru ya taho, kaza kaza kaza. To yau sun koma cewa Abba is coming. Kaga kenan idan sun ce mana mu je mu sha magani ba mu yi musu da martani ba, yanzu in suka ce Abba is coming, me suke nufi kenan? Mu a yanzun nan da ka gani daga nan idan na tashi shirye-shirye muke na rantsuwa. Insha Allahu a watan January sabuwar shekara, a wannan watan Gawuna bayan kotu ta tabbatar da shi zai zo ya shiga fadar gwamnatin jihar Kano. Ba mu da haufi akan wannan tun kafin kotu ta yanke hukunci, saboda mun gamsu da hujjojin da muke da su.
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa a jihar Kano.
Gyara gari Za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya, za a inganta ilimi.
Za ka hau Dala da Goron Dutse, za ka yi kaza, za ka sosa bayanka da manjagara, duk ka gama wa'annan abubuwan ba kai abin da ya kamata ba. Yanzu kake tunanin za ka yi wani abu.
Babban abin da yake tafa da ni shine, ko in ce makasudi, in zo in taya zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano Dr. Nasiru Yusuf Gawuna murnar lashe zaɓe da ya yi, ko in ce kotu ta ayyana shi a matsayin wanda ya lashe zaɓe.
To wasu za su ce ba za ku bari a je appeal zuwa Supreme Court ba sannan ku yi murna, kada kuma murna ta koma ciki fa.
Ko kaɗan ba mu da haufi ko in ce a muna tunanin wani abu zai faru. Gaskiya muka taka, kuma muna da yaƙinin idan an je appeal, abinda wannan kotun ta na farko, to kotu ta biyu ma muna da yaƙinin muna sa rai shi za ta yi, saboda mun riƙe gaskiya. Magana ce ta overvoting, ma'ana sun zuba ƙuri'un bogi, aka kuma kwashe wannan ƙuri'u waɗanda daga ƙarshe kotu ta ayyana Dr. Nasiru Yusuf Gawuna shine wanda ya nasara.
To sun fa ce al'ummar jihar Kano su suka zaɓa, don haka kuma suna da yaƙinin cewar duk inda aka je za a yi nasara.
Eh to za su iya faɗin haka, amma ka san kowa yana da ‘yancin faɗan albarkacin bakinsa. A mu a tsagin mu kusan zan iya ce maka mu muke da gaskiya. Idan ka ɗauko tun tarihin yadda aka yi zaɓen, za ka yi mamaki yadda tun lokacin da ake zaɓen Dr. Nasiru Yusuf ne a gaba, wanda daga bisani abu ya zo ya canja. So mu dama mun san za a iya zuwa nan gurin. Yasa ko yanzu yadda ka ga salon yana tafiya bayan kotu ta yi hukunci, za ka ga da saɓani yadda muke yin murna a junanmu da saɓani tsakanin yadda su suke yin tasu.
Amma suna kafa misali da wasu shari'u da aka yi a wasu jihohi waɗanda suke ba su ƙwarin gwiwar cewar ko da an je gaba ma za su yi nasara.
Eh to ba za ka hana su su yi tunani ko su yi hasashen abin da zai faru ba, amma dai muna tabbatar musu kamar yadda wannan kotun ta tribunal ta yi wannan hukuncin, ta cire ƙuri'un bogi, ta tabbatar da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ne, to in sun je gaban abin da wannan ta yi shi kotun gaba za ta yi da yardar Allah.
Suna cewa a kwana 100 da suka yi sun yi abin da a jam'iyyar taku shekara 8 ba ku yi wannan abu ba.
To ai idan ka duba za ka ga murnar cika kwana 100 ma ba su yi ta ba. Ba dan suka gyara wannan asibitin na Hasiya Bayero ko wanne yake na nan Ƙofar Nasara, ban da shi a cikin aikin da suka yi na kwana 100 shi ma renovation suka yi, ma'ana gyara. So in ban da shi a kwana 100 ba wani aiki da zaka zo ka ce wannan su suka ƙirƙire, suka haƙa foundation, suka gina shi, suka yi suka gama. Saboda su kansu babu nutsuwa a tattare da su na cewa sun ci zaɓen. Kamar yadda sakataren gwamnatin jihar Kano yake faɗi, ya ce ruɗewa ko kuma wannan halin da ake ciki na shari'a tun kafin a yanke hukunci shi ya hana su yin bikin murnar cika kwana 100 a mulkin su. To mu dama mun san ba za su yi ba, saboda sun san ba su da gaskiya, sun san ba su ci zaɓe ba, sun san Dr. Nasiru Yusuf Gawuna shi ya nasara, Allah ne ya yi, suka san abin da suka yi mana obabotin INEC ta ayyana su, amma alhamdulillah yanzu sun gane an bambance tsaki da tsakuwa.
Idan ka ce ba su yi wani abun a zuwa gani ba, sai wasu ce ko adawa ta rufe ido ga ɗalibai da suka biya kuɗin makaranta can.
Ɗaliban kamar waɗanne?
Ɗaliban jami'a da aka biya masa rabi.
Ba su biya ba. Har yau gwamnatin jihar Kano ba ta biya wannan kuɗin da take cewa ta biya wa ɗalibai 7,000 kuɗin makaranta a BUK, ba ta biya ba. Kamar yadda in zaka tuna a 'yan kwanakin baya sun ce Dr. Nasiru Yusuf Gawuna bayan ya fito ya ce a biya mutum 100, sun ce a'a. Muka je muka ɗauko tela ta kuɗin da aka tura wa makarantar, muka zo muka ɗora, suka yadda cewa haƙiƙanin gaskiya ya biya. To har yanzu gwamnatin jihar Kano ba ta fito da wata shaida cewa ta biya wa ɗaliban jihar Kano mutum 7,000 kuɗi a jami'ar BUK. Har yanzu ba wannan shaidar. To kaga abin da babu shaida ba za mu tabbatar da shi ba. Sun sha gaya mana cewa mu je mu sha maganin mu, Gawuna a kunkuru ya taho, kaza kaza kaza. To yau sun koma cewa Abba is coming. Kaga kenan idan sun ce mana mu je mu sha magani ba mu yi musu da martani ba, yanzu in suka ce Abba is coming, me suke nufi kenan? Kaga da wano ce ta cancanta su je su sha magani.
Amma kuma ita na ƙasa tana da duba da ko da a ce ya shigo cikin garin Kano ɗin, shi Gawunan bai shiga gidan gwamnati ba.
To ai alhamdulillahi, mu a yanzun nan da ka gani daga nan idan na tashi shirye-shirye muke na rantsuwa. Insha Allahu a watan Januwari sabuwar shekara, a wannan watan Gawuna bayan kotu ta tabbatar da shi zai zo ya shiga fadar gwamnatin jihar Kano. Ba mu da haufi akan wannan tun kafin kotu ta yanke hukunci, saboda mun gamsu da hujjojin da muke da su muka fara shirye-shiryen murnar rantsuwa. Kuma alhamdulillah yanzu ma ba za mu tsaya ba, ci gaba za mu yi kamar yadda su suna tunanin wani abu zai canja. Muna gaya musu su faɗa wa mabiyansu gaskiya, ba wani hukunci da zai canja a wani kotun gaba. Abin da ya faru a wannan kotu ta tribunal, ko sun je appeal, wannan abin shi zai sake faruwa.
Da me za ka rufe?
To a ƙarshe ina yi wa ilahirin masoya jam'iyyar APC na jihar Kano da ƙasa baki ɗaya fatan alkhairi, sannan mu ci gaba da addu'a. Abin da yake faruwa, bambancin ɗan APC da ɗan Kwankwasiya abu biyu ne. Shi ɗan APC addu'a yake yi Allah ya bashi, shi kuma ɗan Kwankwasiya zanga-zanga yake yi, yana ganin ƙarfinsa ne, wayansa ne, wannan abin zai bashi. A ina yi wa kowa fatan alkhairi, sannan 'yan uwa a ci gaba da murna, Allah ya bamu nasara a wannan kotu da take gabanmu.